Yahudawa ba abokan mu'amala ba ne, ba abokan alaka ba ne. Abin kunya ne ga musulmi wai ya zo yana farin ciki wai ba Yahudi ya kashe dan Shi'a. In an tambaye ka waye ba Yahudi, makiyin Allah ne karara. Waye dan Shi'a, zaka ce musulmi ne mai saban Allah. Iya abin da zaka faɗa kenan, dan Shi'an da yake da guluwi ma kenan, ka ce musulmi mai saban Allah. To kai baka saban Allah? Kuma waye ya ce maka da kafiri da musulmi ɗaya suke? Afanaj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumun? Yaya zaka ɗauki mukamin musulmi wanda ya da Allah da annabi da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hasali kuma wanda su wa'innan makiya Allah sun fi tsoronsa a kanka, kai ba komai ba ne, kai baka da wani amfani a gabansu. Sun tsaya sun yi abin da ya kamata. A lokacin da wasu ƙasashen suke neman raba kan musulmi, da su ɗebi mutum a kai shi ƙasan waje ya je ya karanto kafirta ku da mushrikantar da ku, su kuma suka gina kansu ta hanyar technology don su nuna wa wato duniya cewa musulunci har yanzu da shauransa. Faɗin Allah wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai gashi su sun ɗauki wannan fannin. Wannan abin ne wanda babu wanda zai murna da kisan ƴan uwansa musulmi sai wanda yake da alaka da ƴan uwansa wato Yahudawa. Idan har kana da zuciya irin na Yahudawa, za ka yi farin ciki da abin da Yahudawa ta ce. Idan ba mu manta ba, a Qur'ani akwai sura guda, Suratul Rum. Suratul Rum ɗin nan tana magana ne akan wato Kiristocin romantic wanda suke Rumawa, ko su ne Vatican ko menene oho dai. Ka sani ban sassan su ba, kan naje na faɗi wani abin da ban sani ba. Amma dai na san akwai evangelist, akwai Vatican, akwai waye da waye dai. To wanda suke da shugaba Fafaroma John Paul, Fafaroma David ne ko waye, Fafaroma waye waye. Wayanda suke wannan a zamanin Annabi Muhammad an samu saɓani tsakaninsu da mushrikai. Mushrikai za su yaƙi tsakaninsu da Kiristoci, amma sai ya zamto manzon Allah da sahabbansa, Yahudawa suna murna, suna cusguna musu cewa za a yi nasara akan wa'innan Kiristocin da suke ƙasan Rum. Wannan abin ya taɓa manzon Allah, ya taɓa sahabbansa, har ya kai ga dakon neman nasara suke yi da addu'o'i akan Allah ya ba wa Kirista nasara. Kirista su yi nasara akan Yahudawa, Kirista su yi nasara akan mushrikai. Har Ubangiji bai daddara ba sai da wahayi kai tsaye wa Annabi Muhammadu dan ya dawwana wannan abin a tarihi. Allah ya saukar da aya mai maganin gaibi, alif lam mim, gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. Allah ya ce huwal azizul Hakim, ko huwal azizul Hakim. Ubangiji sai da tabbatar yake cewa ghulibatir rum fi adna al-ardi, an yi yaki, an yi nasara akan Rumawa a wani ƙasa mai nisa. Amma Allah ya ce kar ku damu, mu'minai sun shiga cikin damuwa, an yi nasara akan Kirista. Allah ya ce wahum min ba'di galabihim sayaglibun, bayan wannan nasaran su ma za su yi nasara. Kamar an tambayi Ubangiji yaushe ne, Allah ya ce fi bid'i sinin, shekarun ba zai ɗau lokaci ba, duk nisan shekaran ba zai kai shekara 3, 5, 7 ba. Me yasa? Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Ranan da Kiristoci suka yi nasara, duk mumini zai farin ciki, inji Allah subhanahu wataala. Bi nasrillahi, saboda nasaran nan na Allah ne, yansur man yasha'u, zai taimaki wanda ya so, kuma zai taimaki Kiristoci dan ya faranta wa mu'mini rai. To ina musulmi a yau? Yahuda wanda suke kashe ƴan uwanka a Gaza, kisan ƙare dangi. Wasu ma ƴan uwansu ne Yahudawan, suna kuka yanda suke ganin ake kashe jariri da yunwa, yanda suke ganin ake kashe mata kisan wulakanci, dattijai kisan wulakanci. Da su kama mutum makaho, su sare sandansa, su tafi da shi, su kakkarya shi, kuma su wuce su bar shi, su hurga shi a wajen da ba isa ya dawo gida ba. Kuma suna kula da duk wanda zai zo ya wuce wajen su harbe shi. Yunwa ne kawai zai kashe shi a wajen, kasusuwa su zai saura. Ya kai ga irin yanayin da ake ciki, ana maganar sun kashe jarirai da yara sama da mutum 80,000, yara da jarirai. Ba dan kawai ba ne, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ku kanku suna jiran lokaci ne. Duk wanda kaga ya sha, in ma bayi da amfani, in ma suna jiran lokaci su zo kan shi. Kuma abin da muke karanta kenan a wannan sura, yanayin halayen Yahudawa masu munafunci da halayen mushrikai masu mummunan kulli ga addinin musulunci. Hakikatan mu ba ma cikin bakin ciki, sai dai dole mu shiga cikin kaduwa.